Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman agajinsa, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Mutumin da Allah ya shiryar da shi, ba ka da wanda zai batar da shi. Wanda Allah ta'ala ya batar da shi, ba ka da wanda zai shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah kuma manzo ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka biyo hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kada ku yadda mutuwa ta same ku face kuna kan tsarin musulunci. Bayan wannan, ya ku mutane, abinda huɗu ba za ta yi magana a yau insha Allahu ta'ala, magana ce akan haƙƙi na ɗan adam, haƙƙin ɗan adam a musulunci. Da yawa waɗanda suka tashi aibata musulunci, ko saboda kafirci a zuciya ko saboda munafurci a zuciya, sai mutum ya nuna musulunci ya ce bai ba ɗan adam haƙƙi ba, ko musulunci bai tsara haƙƙin ɗan adam ba. To idan mutum, Bahaushe ya ce in baka san gari ba saurari daka. Babu wani addini a bayan ƙasa da ya kare haƙƙin ɗan adam kamar musulunci. To sai dai ba laifinka ba ne tun da baka san musuluncin ba. Duk abin da ka faɗa to ba laifinka ba ne, laifin shine na jahilcin rashin sanin musulunci. Amma duk wanda ya san musulunci, to muna ƙalubalanta da babban murya, idan akwai wani addini da ya kare darajar ɗan adam kamar musulunci, a zo a yi abin da ake ce zube ban ƙwaryata a gani, shin akwai? Wallahi jama'a, ba za a samu ba, ba za a samu ba. Musulunci shine addinin da ya fi kowane addini kare daraja da haƙƙi na ɗan adam, kuma shine tsarin da ya fi ba ɗan adam haƙƙinsa. To wannan shine abin da huɗu ba za ta yi magana a kai. Ya ku bayin Allah, mu sani Allah ya halicci mutum a kyakkyawar halitta. Allah ta'ala ya fifita mutum akan sauran halittu gaba ɗaya. Sannan Allah ta'ala ya zaɓi mutum don ya bauta masa. Allah bai zaɓi dabbobi su bauta masa ba, mutane ya zaɓa don su bauta masa. Wannan bautar a matsayin jarabawa, Allah ya ga waye zai masa biyayya, waye zai masa tawaye. Shi ne Allah ta'ala ya ce shi ne ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya jarabta ku, za ku rayu za ku mutu, don ya jarabta ku ya ga waye fi kyakkyawan aiki. To kenan wannan rayuwa da muke yi muna cikin jarabawa ne. Allah ka sa mu ci jarabawa. Duk mutumin da ya dubi haƙƙin ɗan adam a musulunci zai samu cewa haƙƙin mutum a musulunci to haƙƙi ne wanda yake shari'a ce ta ba da shi kai tsaye. Bayan haka haƙƙi ne na har abada, ba haƙƙi ne na wani lokaci ba, haƙƙi ne na har abada wanda baya canjawa. Wannan haƙƙin baya juyawa duk yanda zamani ya tsawaita. So don haka haƙƙin ɗan adam a musulunci bai yiwa Allah ya baka haƙƙi gobe ya ce kuma ya janye, a'a, domin haƙƙi ne da baya canjawa har abada. Wannan shine haƙƙin ɗan adam a musulunci. Daga ciki Allah ta'ala ya karrama mutum, ya daraja mutum, ya ba mutum girma. Allah ta'ala ya ce wa laqad karramna bani adam. Allah ya ce mun mutunta mutum, mun daraja shi, mun ba mutum daraja, mun ba shi girma. Wallahi ko da ma'aikacinka ne kai, ko yaro ƙarami baya so ka ci mutuncinsa. Ana ganewa? Mutum baya son cin mutunci ko kaɗan, a ce ka taɓa mutuncinsa. Babu abin da za ka yi wa mutum a duniya ka saba masa irin ka taɓa mutuncinsa. Allah da ya halicce shi ya ce ni da na halicci mutum na karrama shi. Kenan kai ma ana son ka yi me? Ka karrama shi, ka mutunta shi, ka ba shi haƙƙin nan nasa wanda Allah ta'ala ya ba shi. Ya jama'a, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce anzilun nasa manazilahu, ku aje mutane matsayin da Allah ya ajiye su. Idan ka je wajen mai mulki na sarauta, ranka shi daɗe, ka bashi girmansa da Allah ya bashi. Idan ka je wajen mai mulki na wanda ake mulkin siyasa, yadda ake kiransa da lakabinsa na siyasa na girma, ka kira shi da shi. Wannan shine musulunci. Ku aje mutane a matsayinsu. Kar ka zo dan abokinka ne yanzu ya zama sanata ka ce mai talle ko audi, wannan ya koma wulakanci. Dole ka ce mai girma sanata, mai girma gwamna, domin Allah ne girmama shi.
Idan ka kira shi bi sunan shi mujarradan, abinda zai ɗauka kai makiyinsa ne ko mahasadinsa ne, domin ka wulaƙanta shi bayan Allah ya ɗaga shi. Idan Allah ya ba mutum girma, sai a ba shi girma. Idan Allah ya ɗaga mutum, sai a ɗaga shi. Wannan shine ka'idar musulunci. Addinin musulunci baya naƙashe mutum bayan Allah ta'ala ya ɗaga shi. So don haka ne ma akwai wasu abubuwa da aka ce a kiyayewa mutum a musulunci guda biyar. Abu na farko shine addini. A kiyaye wa mutane addinin su, kar a bari ana shigo musu da wani abu na rudani cikin addini. Addini kiyaye shi ake, ba a bari a shigo da rudani cikin addinin al'umma. Abu na biyu shine kiyaye rayuka. Kiyaye rayuka. Musulunci daga cikin abubuwa da ake ce five necessities, abubuwa masu mahimmanci guda biyar, shine a kiyaye addinin mutane. Duk yayin da wani ya bullo ya zagi addinin wasu mutane, sai a hukunta shi, saboda Allah ta'ala yana gaya mana: wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi. Kada ku zagi waɗanda suke kiran wani Allah ba Allah ba, fa yasubbullaha, sai su zagi Allah. Kar ku zagi addinin su su samu dama su zagi Allah. Kada ku kiyaye addinin mutane, a kiyaye mutane musuluncin su, kar a samu. To sai kuma kiyaye rayuka. Rayuka wanda wannan area muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau duk wanda yake tafiya ba ana kiransa ba ne a waya a ji ko ya yi haɗari, ana kira ne a waya a ji ko an kama shi. Ba shine halin da muke ciki ba? Idan akwai kuɗi a karɓo shi, idan babu kuɗi kuma a kashe shi. Ke ciki ba kenan. Ɗan siyasa, kullum kiran mu gare ku shine ku ji tsoron Allah. Jama'a sun tsaya rana sun yi katin zaɓe, sun zaɓe ku. Sun tsaya rana sun zaɓe ku. Abinda kuke saka musu da shi abu ne mummuna. A ce maka an zo Maiduguri, makaranta makaranta an kwashe ɗalibai da sunan Boko Haram. An zo Katsina an kwashe ɗalibai da sunan Boko Haram ko da sunan bandit. Yanzu an dawo jihar Naija an kwashe ɗalibai da sunan bandit. Jiya jiya ana cewa an kwashe ɗalibai a makarantar sakandirin 'yan mata da ba su gaza 300 ba. Shin me amfanin zaɓen da mutane suka yi muku? Idan kuma an faɗa ku ce an ci mutuncin ku ko an zage ku. Shin wa'annan 'ya'yan yau ya zuciya iyayensu? A ce ɗiyarka baliga tana hannun 'yan ta'adda, 'yan ƙwaya, don Allah ya zuciyarka za ta ji? Ka dai san dole su taka mutuncinta. Wannan jima'i sai wadda suka ga dama. Gwamnatoci, kun gaza, kun kasa kare rayukan jama'a, kuma Allah zai tambaye ku ranar tashin alkiyama. Wannan abin da ake yi siyasa ce. A fitar da kuɗi, a ce an fitar da miliyan 500, miliyan 800, miliyan 100 kaza don a karɓo yara, kuma an yi haka ne a turo wasu marasa mutunci su kwashe 'ya'yan jama'a don a samu dama a fitar da kuɗi, sai a dawo da yaran, a ɗauko 'yan jarida su ɗau hotonsu su ɗan nuna, daga nan ai jawabi, wannan kuɗin an sa sha aljihu. Gaba ɗaya za mu taru a gaban Allah ranar tashin alƙiyama, kowa zai bayanin abin da ya filla filla. Allah ya sauwaƙe. Musulunci ya zo da kare addini. To don haka ma shari'ar musulunci ta zo da hukunce-hukunce masu ƙarfi saboda a kare waɗannan abubuwa guda biyar. Allah ta'ala ya ce wa man yartadid minkum an dinihi, wanda ya ba da baya ya bar addinin sa ya zama kafiri, wannan su ne wato shine aikin sa ya lalace a nan duniya da kuma lahira, sannan su ne yan wuta kuma a ciki za su tabbata. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce duk wanda ya rungumi wani abin da ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, Allah ba zai karɓa masa ba. Duk wanda ya yi wani addinin da ba musulunci ba, Allah ba zai karɓa ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, sannan a lahira yana cikin masu asara. Duk yadda za a yi, kar ka yadda ka mutu ba musulmi ba, kar ka yadda ka ɗauko wani abin da ya saba wa tsarin musulunci ka tafi a kansa. Ka tsaya kan tsarin musulunci, duk yadda aka kai aka kawo, kana nan akan tsarin Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba yana cewa inna dima'akum, ya ku musulmi, ku sani jininku tsakanin juna haramun ne, kada wani ya zubar da jinin ɗan uwansa. Inna dima'akum alaikum haramun, haramun ne wani ya zubar da jinin wani. Wa aradakum, haramun ne wani ya ci mutuncin wani. Sannan wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnen mu akan duk wata hanya da za ta kai ga zubar da jini. Misali al'usabul qabali, wanda mun yi magana a kansa a wannan mimbari, wato ɓangaren abin da ya shafi kabilanci. Mun ga abin da ya faru kwana-kwanan na a kudancin ƙasar nan, musamman jihar Oyo.
Ta inda aka faɗa ma wasu bayin Allah ko don suna yin wani harshe da kisa da ƙona dukiya da sunan ƙabilanci. Wanda abin da zai baka mamaki, al'ummar da aka yi haka a cikinsu kaso 60 zuwa 70 su ma ai musulmai ne. Yanzu haka muna zaune da su a masallacin nan muna sallah. Babu yadda za a yi a jihar Kano ko a jihar Katsina ko a Sokoto ko a Zamfara a ce mutum ana sallah da shi dan ba harshen mu ɗaya ba, mu bari a riƙa datsa shi ana ƙona dukiyarsa, ba zai yiwu ba. Kuma ka gaya mani inda ya taɓa faruwa. Shin waɗancan wani irin musulunci suke yi? Ya kamata ba sai waɗanda suke wannan yankin sun ce ƙala ba, su ya cancanta su musulmi, domin Allah yana cewa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Ku ɗin nan musulmi al'umma ce guda ɗaya, al'umma ɗaya rak, kuma ni ne ubangijin ku, ku bauta mu. Don haka Allah ya shar'anta mana aikin haji. Za mu zo mu tsaya gaban Allah filin Arfa, kowa da fararen kaya, kowa kayansa iri ɗaya, muna kiran Ubangiji ɗaya. Wannan ba Indiye ne, wannan ba Ture ne, wannan Bayarabe ne, wannan Inyamuri ne, gaba ɗaya ubangijin ku guda ɗaya ne, shine wa ana rabbukum fa'budun. To da haka idan al'umma ta fifita yare akan addini, to gaskiya wannan ya nuna cewa har yanzu al'umma tana cikin jahiliya period, har yanzu tana lokacin jahiliya, bata waye ba. Ya kamata a ce wanda addinin ku ɗaya, maganar a ce a kashe shi kana gani, bai kamata ka amince da haka ba, bare har a ce kana da rawar da ka taka wajen hallaka shi dan ba harshen ka ɗaya da shi ba. Kaga wannan ba daidai ba ne. Don haka ƴan uwa mu kiyaye. Sannan waɗanda suke tunani tusawwilu lahum anfusuhum, cewa tunda an kashe yaran mu a can, mu ma bari mu kashe wani yare a nan, wannan ita ma jahiliya ce. Domin wala taziru waziratun wizra ukhra, baya halatta ka ce bari ka kashe wani yare a nan domin an kashe yaran ka ce, wannan baya halatta, jahiliya ce, ba musulunci ba ne. Mutum yana Muhammadu Rasulullah dan ba harshen ka ɗaya da shi ba, ka je ka zubar da jininsa, bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce jininku haramun ne, dukiyarku haramun ne, mutuncinku haramun ne. So duk wanda yake biyayya ga manzon Allah ya tabbatar bai shiga cikin wannan hali ba. Allah ta'ala ya tsare mu. Wata aya da ta zo cikin Suratul Ma'ida, aya ta 32, Allah ta'ala ya ce wa man qatala nafsan bi ghairi nafsin, wanda ya kashe rai ba tare da wannan rai ta yi kisan kai ba a bayan ƙasa, fa ka annama qatala nasa jami'a, kamar ya kashe mutane gaba ɗaya ne hukuncinsa. Abinda wayannan 'yan bandit suke yi, to al'amari ne da 'yan siyasa suke ɗaukan nauyinsa, suna ganin kamar abu ne kaɗan, nan gaba abin sai ya gagari kowa. Tunda yau an waye gari mutanen nan suna da manya-manyan makamai, duk inda ka ga hotonsu za ka ga makami mai ban tsoro, ka rasa daga ina makamin da yake zuwa, ta yaya ake suke samun makami. Wannan abu ne mai ban tsoro. Yana daga cikin abin da ya sa wasu ke kyamar siyasa, saboda illoli na 'yan siyasa wanda za a yi ta kashe mutane. Idan aka ce ana siyasa, za ka ga matsaloli a ƙasa iri-iri, matsalar ƙabilanci, bambancin addini, bambancin gari, hayaniya, rikici iri-iri, inda ana siyasa. Allah ta'ala ya tsare mu, ya tsare mutuncinmu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce jinin mutum musulmi baya halatta a zubar sai da abu uku. Annafsu bin nafs, idan mutum ya kashe a kashe shi. Annafsu bin nafs, idan mutum ya kashe, manzo Allah ya ce a kashe shi. Na biyu, asayyibu zani, wanda ya taɓa yin aure ya aikata zina, wannan ana kashe shi. Sai kuma wanda ya bar addini ya yi ridda, shi ma ana kashe shi. Kamar yadda wata riwaya manzo sallallahu alaihi ya ce man baddala dinahu, wanda ya canja addinin sa, faqtuluhu, ku kashe shi. Dan haka ya ku ƴan uwa masu daraja, an samu hadisi na Abdullahi dan Umar, yana zagaye ɗakin Ka'aba, ce in dai gida ake nema mai girma, ba gidan da ya kai Ka'aba girma, amma ya ke Ka'aba, ina so in gaya maki, jinin musulmi, na ji manzon Allah yana cewa jinin musulmi ya fi ki daraja. Jinin musulmi ɗaya ya fi Ka'aba daraja. Yanzu a wace rana ake wayan gari ba a kashe musulmi ba a Najeriya? Eh? Ana samu a ce ba a kashe musulmi ba a Zamfara, ba a kashe ba a Maiduguri, ba a kashe ba a ko'ina. Ana samu? Ba a samu. Maimakon a damu da jinin mutane, an damu mutane da matsalar corona, allurar corona. Corona ko tana da haɗari, ba ta kashe mutane kamar yadda 'yan ta'adda ke kashe mutane. Domin a cikin mutum 100 a corona, 90 na warkewa. Amma wannan 'yan ta'adda wanda kaga ya fito daga hannunsu, sai dai mai rabon ganin baɗi. Sai Mai rabon ganin baɗi. Allah ta'ala ya sauwaƙe. ‘Yan uwa, a gurguje, mutum yana da haƙoƙi a musulunci kamar haka. Na farko shine haƙƙin rayuwa, haƙƙul hayat. Kowa yana da haƙƙi ya rayu. Haƙƙin kowa ne ya rayu rayuwa mai aminci, kamar yadda Allah ya hana ta'addanci a kan rai. Ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah, kar ku kashe ran da Allah ya haramta a kashe, illa bil haqq, sai da haƙƙi. Kenan kowane mutum yana da haƙƙi ya rayu. Duk wanda ya yi itida'i, ya yi ta'addanci akan wani, ya sa wuƙa ko ya sa bindiga ya kashe shi, to lalle kamar ya kashe al'umma ne gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kanku, inna Allah kana bikum rahima. Allah ya kasance mai tausayi gare ku, mai jin kai gare ku. An samu hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya kashe kansa ta hanyar fadowa daga dutse, duniya ta mara zafi, baya samun kuɗi, sai ya hau saman dutse sai ya faɗo ƙasa sai ya mutu. Ranar tashin alkiyama Allah zai sanya shi a cikin wutan jahannama. Jahannama sai a yi katon dutse, sai ya hau sama sai a jeho shi, sai a ƙara hawa da shi sai a jeho shi. Wannan ita ce azabarsa, babu ranar bari. Wanda ya kashe kansa ta hanyar faɗuwa daga sama. To na me za ka kashe kanka? A lokacin da kake ganin baka da kuɗi, wani lafiya ma bai da ita. Idan ya sha cokalin koko ma murna ake, a ce wane ya sha koko yau. Ko ba haka bane? Mutumin da ya sha wato guba ya kashe kansa, zai tashi ranar tashin alkiyama, Allah ya tsoma shi a jahannama, ya ci gaba da wannan shan guba, kuma a nan zai tabbata har ranar tashin alkiyama, wato har abadan abadi na ake cewa. Mutumin da ya kashe kansa da bindiga ko da wani ƙarfe, to Allah ta'ala zai sa shi a wutan jahannama, ya ci gaba da kansa azaba da wannan ƙarfe a wutan jahannama. Ashe kaga rayuwarka ba taka bace, ta Allah ce. Ba ka da ikon ƙarar da rayuwarka, kuma kai ba ka da ikon ƙarar da rayuwar wani. Taka ma ba a baka izinin ka ƙarar da ita ba, ina ga ta wani? Wannan shine haƙƙin mutum na farko a musulunci, haƙƙin ya rayu. Shi yasa Allah ya kawo dalilin da zai sa a rayu, ya ce hayatun, kamar ya ce ya ku mutane, kuna so ku rayu? Eh ya Allah, muna so mu rayu. Ya ce ku riƙe kisasi, duk wanda ya kashe kar ku tausaya, ku kashe shi. Idan da ana kashe masu kashe mutane a ƙasar nan, da ba mu shiga wannan fitinar ba. Tun zamanin su Zamani Lecoq da suka yi mugun ta'addanci, suka karkashe mutane, daga baya kuma aka yafe musu. Su aka sani da kawo bindiga a kashe mutane. Duk abin da aka yi, duk wanda yake ya kai shekara 40 zuwa da 5, 50 ya san wannan. Suka yi ta'addanci, aka ƙyale su. Daga nan wasu suka ce to kaga irin ta'addancin ne kwanan nan aka yi a Billiri. Ana ganewa ai, wasu mutane daga an bata musu rai sai su kona masallaci, sai su fara kashe musulmi, sai su tara hanya su fara kona taya suna kashe mutane. Me yake jawowa? Ko da mutum ya kashe ba a kashe shi. Inda ƙasar na akwai rule of law, ana ainihin wato implementation na rule of law, da wannan tsiyatakun ba a yi su ba. A ce mutum ya kashe shanu, ya kashe mutane, kuma ya yi bidiyo ana ganin mutumin. Inda gwamnati gaskiya take nufi, da an kalli bidiyon nan sai a cewa gwamnan ko wanda suke masu tsaro, a ce wa'annan mutane a bidiyon nan muna son a kawo mana su a cikin 24 hours, kowane ne su, duk wanda ya tsaya musu a zo a kashe mutanen nan. Wallahi gobe wani zai shiga hankalinsa. Amma da yake tsiyataku ne akan talaka ake karewa. Mutum ya yi bidiyo, ka dai kashe a jihar, an kashe mutane, an daddatsa su, ana zuba musu fetur, ana kona su kamar ba bil adama ba. Wayanda suka yi haka kuma ana kallon su, ina bidiyon yake? Yanzu nan wai sai a je a turo maka CID ko abin nan ko DSS ko a turo DSS cikin masallaci. Masallaci nan yan ta'adda suke ko masu tara mutane suna konawa, su ya kamata ka je ka yi aiki a kansu? In dai dan Allah ake yi, ba dan Allah ake ba, ƙarya ce ake yi, ƙarya ce ake yi. So don haka yanzu dai muna danna jama'a, muna da ba za su saurare mu ba. Radda ba su saurare mu ba, dai mu koma mu zauna wa ala duniya salam, dan ba abin da za mu yi. Yau mutum an kashe dan uwansa, an dawo masa da gawa, gobe an daddatsa dan uwansa, jibi an masa haka. Duk abin da zaka karanta ba zai fahimce ka ba, zai ce ka je karanta ma wancan. Yanzu wannan bidiyon in ga mutane suna kona masallaci, ga mutane suna kashe jama'a kiri-kiri, amma wai sai a ce ba a gani ba. Duk inda ka ji an ce an yi setting committee a Najeriya, wannan abun ba za a yi komi ba a kansa kenan. Ba a taɓa setting committee a Najeriya ya zo da report aka yi aiki da shi ba, ba a yi. Shi yasa ƙasar ta watsi.
Yanzu ma ka iya cewa muna shirin shiga yaƙin basasa ne. In dai wata al'umma tana koran cewa a kori Fulani, kafin ka kori Fulani a gari, kamata ya ka kira 'yan ƙabila ka gida. Bai yiwa ɗan ƙabila ka je wani gari ya zauna, ya samu kuɗi, ya yi rumfa, ya yi gida, ya yi aure, ya ji daɗi, ya yi tumbi, kai kuma wani ya zo garinka ka kore shi. Hankali ma bai ɗaukar wannan. Amma ba laifinsu ba ne, laifin hukuma ne. To kaji, haƙƙin mutum na biyu a musulunci a gurguje shine haƙƙul hurriya. Kowa yana da haƙƙi na hurriya, 'yanci, freedom. Ba yadda za a ka taka haƙƙin wani a zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya. Mutane ana ganin su abin da suke a social media, suna faɗin maganganu na tada hankali, na tada yaƙi, amma ba abin da gwamnati take yi, ba ta komi sai surutu da ƙarya. To kaji, gwamnatoci ne masu ƙarya, musamman wannan da ake ganin za su taimaki jama'a, amma ta bayyana cewa dai maƙaryata ne. Duk faɗa a cikin abu 10, 9 ƙarya suke yi. Ina amfaninsa? Ana ba da kuɗi a zaɓi mutane, ku aka ba kuɗi, aka ba ku lokaci, aka ba ku amana, aka ba ku uzuri, a ce ba ku tsare jinin mutane ba. Yanzu ka je ka tambayi zuciyar iyayen yaran nan da aka kwashe 'yan mata, ka tambayi zuciyar iyayensu. Ana siyasa da jinin 'ya'yansu. Za a ɗan aje su ne kwana biyu uku, a ɗan yi press conference, a ɗan yi surutan da za a yi, a ɗaya da sunan yaran za a sace kamar biliyan 2 ko 3, a ce an karɓo yara 'yan mata, alhali wasu ne suka sa a cikin abin nan ɗinsu. Daɗin abin, mun kusa zuwa gaban Allah. Eh, to kaji, haƙƙi na uku daga cikin haƙƙin ɗan adam a musulunci shine haƙƙul musawat, equality, wato daidaito. Baka fi ni ba, ban fi ka ba, sai inda Allah ya ce ka fi ni, koko inda manzan Allah ya ce ka fi ni. Mace da namiji ɗaya suke, sai dai akwai haƙƙin namiji akan mace, akwai haƙƙin mace akan namiji. Ba a cewa ɗa da uba ɗaya suke, a'a, ɗaya suke, rayuka ne, amma dai wannan shine uba, wannan shine ɗa, wannan shine miji, wannan ita ce mata. Komi yana da tsari a musulunci. Daga cikin haƙƙoƙin ɗan adam a musulunci akwai haƙƙin adalci. Haƙƙin mutum ne a yi masa adalci. Haƙƙin mutum ne a yi masa me? A yi masa adalci. Shi yasa a musulunci kana iya kai gwamna ƙara ko shugaban ƙasa ƙara kuma ka kada shi. Kamar yadda wani ya kai Aliyu ɗan Abi Talib ƙara, ko ka ce Aliyu ya kai shi ƙara akan riga, akan jaket. Aka je gaban alƙali, wannan Aliyu ɗan Abi jaket ɗin tasa ce, rigar tashi ce. Wannan ba Yahuda ya ce a'a, san ba taka bace. Aka zo gaban alƙali aka tambayi Aliyu, kana da hujja? Ya ce eh, ina da shaida, shine ɗana Alhassan. Ya ce a'a, ɗanka baya maka shaida, ka dai nemo shaida. Ya ce a'a, shi kaɗai gare ni. Ce to shikenan, baka da shaida, to yanzu ya za a? A'a, sai dai kai haƙuri. Ba Yahuda ya ɗauri gasa ya gaba, alhali ba tashi bace. Wannan ne dalilin da ya sa ba Yahudan ya dawo ya ce addinin da shugaban addinin zai tsaya gaban alkali, alkali ya yanke masa hukunci, ya yadda ya karɓa ba tare da ya yi gardama ba, wannan addini daga Allah yake. Da haka ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kowa yana da haƙƙi a yi masa adalci, amma a yi ta yi wa mutane ƙarya, mutane suna neman haƙƙinsu abu ya gagara. Wace irin ƙasa ce wannan? Wasu irin al'umma ne wannan? Haƙƙi na gaba shine haƙƙi na ka yin ɗa'a, wato ka yi tawaye, amma idan aka ce ka saɓa wa Allah. Idan an ce saɓa wa Allah, ko da iyayenka ne, idan suka ce kai wa Allah shirka, Allah ya ce fala tudihuma, kar kai musu da'a. Innama da'atu fil ma'ruf, ana da'a ne a wajen bin Allah. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, babu da'a ga wani abokin halitta wurin sabawa Allah. Daga cikin waɗannan haƙoƙi akwai haƙƙin mallaka. Musulunci ya baka haƙƙin mallaka, a ce duka wannan estate naka ne, musulunci ya baka dama. Motoci kaza naka ne, kamfani ya baka dama ka mallaki dukiya. Ba kamar yadda wasu ƙasashe ba, komi na gwamnati ne, sai dai ku zama kamar bayi. A'a, a musulunci kana da haƙƙin mallaka, amma akwai ƙa'idojin fidda zakka da sauransu. Kowa yana iya mallakar dukiya, ko mace ko namiji. Saboda mahimmancin wannan nema, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda aka kashe yana kare dukiyarsa, wannan mutum ya yi shahada. Sannan daga cikin haƙƙin musulunci Ko da yaƙi ake a musulunci, akwai ƙa'idoji. Allah ya ce kar ku kashe yaro, manzo Allah ya ce kar ku kashe mace, manzo Allah ya ce kar ku sare bishiya, manzo Allah ya ce kada ku ƙona gidaje, kar ku ƙona wajen bauta, sannan kada ku kashe malamin Yahudu ko malamin Nasara. Idan ana yaƙi ba a kashe fasto, ba a kashe fasto. Da haka ko cewa kai a zo a yi jihadi, kana da ilimin jihadin? Waɗannan 'yan Boko Haram, inda za ka gane cewa ba musulmai ba ne kenan. Dan da musulmai ne da ba su kashe malami ba, da ba su kashe fasto ba, da ba su kashe mace ba, da ba su kashe yaro ba, da ba su ƙona gidaje ba, da ba su tada bom ba, domin duk manzon Allah ya hana. Ko da yaƙi ake, annabi zai tsaya gaya wa sojojinsa, idan mutum ya koma gefe yana bautar Allah, ba ruwanku da shi, ba ruwanku da gidan ibada ko da ba namu ba ne, ba ruwanku da ƙone-ƙonen gidaje, ba ruwanku da sare bishiya, mu ba mabarnata ba ne a bayan ƙasa. Sannan idan makiya mutum ya yi sorinda, ko da ka ɗaga abin kisa za ka kashe shi, sorinda, annabi ya ce ka ƙyale shi. Wannan tsarin na 'yan Boko Haram suke bi kenan, ba tare suke da annabi ba, ƙarya suke yi. Wasu ne suka ƙirƙiro su don a ɓata wa musulunci suna, kuma wannan musuluncin wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Allah sai ya cika haskensa ko da kafirai sun ki. Na sha gaya wa mutane, 'yan Boko Haram da 'yan bandit da ire-iren su wallahi ba su da alaka da musulunci. Mu da muka zo sallah mu ne musulmai. Idan mutum na so ya magana da musulmi ya nemi mu ne musulmai. Amma 'yan Boko Haram ba musulmai ba ne. In ko sun yarda su musulmi ne, su fito mu tattauna da su, tattaunawa musulunci, su gaya mana inda Allah ya ce su yi abin da suke yi, inda annabi ya ce su yi abin da suke yi. Wasu mutane su goga musulunci bakin jini suke yin abin da suke yi da sunan musulunci. Muna fata Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin su. Yan uwa, wannan shine dan kaɗan da ya samu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.